Isra'ila ta karkata akalar jirgin ruwan da ke ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza. Zanga-zanga na ci gaba da tsananta a birnin Los Angeles na Amurka. Koriya ta Kudu da Japan sun shirya yauƙaƙa dangantakar da ke tsakaninsu. Da safiyar Litinin ɗinnan ne Isra'ila ta karkata akalar jirgin ruwan da ke ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza domin hana shi shiga yankin na Falasɗinu. Jirgin mai suna Madleen na ɗauke da masu fafutuka ne, ciki har da Greta Thunberg, 'yar ƙasar Sweden da ke hankoron kare muhalli, kuma manufar tawagar ita ce kai kayan agaji zirin mai fama da yunwa da kuma yaƙi. A ranar 1 ga watan Yuli ne dai jirgin ya tashi daga ƙasar Italiya da niyyar nuna wa duniya halin ƙarancin abinci da ake fuskanta a Gaza ta hanyar kai kayan agaji zirin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shine mafi fama da yunwa a doron ƙasa. Bayan shafe watanni 21 ana yaƙi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yankin na fama da barazanar fadawa cikin yunwa gaba ɗayansa. Da misalin ƙarfe 1:02 na dare agogon GMT ne dai sojojin Isra'ila suka yi karfa-karfa tare da ƙwace iko da jirgin ruwan a yayin da yake ƙoƙarin kusantar zirin na Gaza, a cewar sanarwar ƙungiyar Flotilla Coalition da ke kai agajin. Sanarwar ta ce idan mutane suka kalli bidiyon da suka wallafa, to suna faɗa cewa an yi garkuwa da su akan teku. Zanga-zanga na ci gaba da ƙara tsanani a birnin Los Angeles na Amurka a yayin da aka shiga wani sabon mataki na nuna adawa da aika jami'an tsaron ƙasa da shugaba Donald Trump ya yi don daƙile zanga-zangar nuna ƙyama da korar 'yanci rani. Cicirin da mutane sun riƙa kunnawa motoci wuta tare da katse hanyoyi a birnin duk da ƙoƙarin hukumomi na taka musu birki. Su kuwa jami'an tsaro sun riƙa fesa hayaƙi mai sa hawaye da kuma harbi da harsasan roba don tarwatsa dubban masu zanga-zangar. 'Yan sanda sun haramta duk wata taruwar jama'a, inda suka riƙa kama mutanen da suka ƙi watsewa bayan korar da dama a ranar Lahadi da dare. Wasu daga cikin mutanen da suka ƙi tafiya sun riƙa jifan motocin 'yan sanda da duwatsu da ke makare ko kuma da kankare da wurare da suka yi likimo. Dubban mutanen na zanga-zangar nuna adawa ce da matakin shugaba Trump na korar 'yanci rani da suke birnin da kuma wasu sassan Amurka. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ya amince da wani sabon tsari na yi wa sojin ruwan ƙasarsa garan bawul domin mayar da ita cikin sahun manyan ƙasashen duniya da ke tutiya da ƙarfin tsaro na ruwa. Wani jami'i a fadar Kremlin, Nikolai Patrushev, shine ya faɗi haka a wata hira da aka wallafa a yau Litinin. Rasha dai ta kasance ƙasa ta uku mafi ƙarfin tsaro na sojin ruwa baya ga China da Amurka, kamar yadda alƙaluma suka nuna, ko da yake ƙasar ta ɗan fuskanci koma baya a yaƙinta da Ukraine. Jami'in ya ce shugaba Putin ya amince da sabon tsarin garan bawul ɗin ne a ƙarshen watan Mayu, kuma tsarin na daga yanzu ne zuwa 2050. A hirarsa da jaridar Argumenti, Patrushev ya ce Rasha na kan hanyarta ta farfadowa a matsayinta na mai ƙarfin tsaron ruwa a duniya. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Sabon zababben shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Lee Jae-myung da kuma Firaministan Japan Shigeru Ishiba sun amince su ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu a wata tattaunawa da suka yi ta wayar tarho. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar ta Koriya ta Kudu ya fitar a yau Litinin ta ce tattaunawar shugabannin ta biyo bayan amincewa da suka yi ne don ci gaba da haɗa kai don tunkarar Koriya ta Arewa. Shugaba Lee na ta Kudu da aka zaɓa a makon da ya gabata ya faɗa cewa wato yauƙaƙa dangantaka na daga cikin manufofin gwamnatinsa, kuma zai ci gaba da haɗa kai da Japan da kuma Amurka kan buƙatun tsaro. Mr. Lee dai ya faɗa wa Ishiba cewa yana son ganin ya magance tashe-tashen hankalin yankin ta hanyar haɗa kai da Tokyo da kuma Washington, kamar yadda mai magana da yawunsa Kang Yo-jung ya shaidawa 'yan jarida. Shugabannin biyu dai sun yi alkawarin yin keke da keke nan gaba domin ganin sun ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin Koriya ta Kudun da kuma Japan.
Watanni 3 kenan a jere adadin kayan da China ke fitarwa zuwa Amurka na ci gaba da raguwa bayan ƙara yawan haraji kan kayayyaki da ake shigarwa a ƙasar ta Amurka. Wannan lamarin dai na shafar tattalin arzikin cikin gida da kuma na wajen China da ta kasance ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Harajin da shugaba wato Donald Trump ya ƙaƙaba wa ƙasashen duniya da ya jefa harkokin kasuwanci cikin ƙila wakala, abin da ya sa masu kai kaya Amurka ke ƙara shiga rudani. Alƙaluma dai sun nuna cewa kayan da China ke shigarwa Amurka ya ragu da kaso 34.5 cikin 100 idan aka kwatanta da abin da ta saba shigarwa a duk shekara. Wannan dai shine mafi muni tun bayan farfadowa daga bugun annobar corona da ta yi wa tattalin arzikin duniya a Fabrairun 2020. To sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na DW. Yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai, a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Sunana Fauziya Dauda. To a cikin shirin za a ji yadda 'yan kasuwar waya a jihar Kano ke ci gaba da tattara asara sakamakon ibtila'in gobarar da ta afka musu yayin bukukuwan sallah. Za mu je Saudiya domin jin yanayin da alhazai ke ciki yayin da suke matakin ƙarshe na ibadar bana. Ita kuwa ƙasar Chadi ta mayar da martani ne ga matakin Amurka na dakatar da bayar da vizar shiga Amurka ga 'yan Chadi. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo, amma mu fara daga Najeriya. To a Najeriya, 'yan kasuwa na kasuwar waya ta Farm Center a Kano na ci gaba da tattara bayanan asarar kayan waya da gobara ta ci a ranar Sallah, yayin da jama'a ke ci gaba da kai musu ziyarar jajantawa. Wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya ziyarci kasuwar don duba halin da ke ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
'Yan kasuwar da wannan gobara ta shafa dai a kasuwar waya ta Farm Center na ci gaba da kwashe ƙonannin wayoyi da kayan gyaransu da sauran hajoji da suka saba cin kasuwarsu. Bilal Ishau Adam shine kakakin wannan kasuwa, ya yi ƙarin haske kan halin da suke ciki a yanzu.
Mu abin da muka sani a yanzu, mun ɗau nambar shagunan, sannan mun ɗau nambar locus, sannan abubuwan da ya rage shine muna tattara bayanai dangane da estimate na asarar da aka yi a shaguna.
An sami musabbabi na abin da ya ja wannan gobara?
Eh, an samu. Abin da zargi ya fi yawa shine akan batir na sola ya fara daga shaguna da suke baya, daga nan ta fara har ta kai ga inda ta ci.
Na iske masu kwashe tarkacen ƙonannin kayan da gobarar ta ci suna ta nuna alhininsu ga waɗanda suka yi hasara mai yawa. Yahaya Umar da aka fi sani da barista ya matuƙar jajantawa tare da nuna alhini ga wasu manyan 'yan kasuwar waya guda biyu da shagunan su gaba ɗaya suka ƙone ƙurmus.
Kaga shi Aliyu Haidar sikirin da sanso zalla. Nan ba akwai shagon iPhone ne zalla wallahi, 13, 13 Pro, 11, 14 nan baya. Komai a cikin sib mai abin yake, amma sun narke sun ƙone. Cikar Qur'ani shi kadai bai ƙone Qur'ani daga ciki.
Ko a kiyasi za a iya kwatanta hasara da wannan gobara ta sanadiya? Yakubu Husaini Ibrahim Maje shi ma ɗan kasuwan ne.
Miliyan 1,000 za ka samu kaya a shagon mutum ya kai na wannan adadin. Maybe za ka samu mutum ya aje kuɗi kawai fata da al'ummar waje da al'ummar wannan gida, dukkan wanda ya asarar dukiya a wannan gida, addu'a Allah ya maida masa da ninkinta.
Tun daga lokacin ibtila'in wannan gobara jama'a ke kai wa 'yan kasuwar ziyarar jaje. Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ne ya kafa wannan kasuwa, wanda ya kai mata ziyarar jaje a baya-bayan nan.
Babbar godiyarmu shine ba mu samu labarin wani wanda ya rasa ransa ba. Ba mu samu labarin waɗansu da suka samu wasu raunuka ba. Sai dai dukiya da aka rasa. Mutum ko da dukiyar ₦1 ce ya rasa, abin ka jajanta masa ne kuma ka tausaya masa, domin ita ce dukiyarsa. Na haka a madadin dukkanin al'ummar Kano muna isar da jajenmu da kuma roƙon Allah na ya mayar da fiye da abin da aka rasa.
A lokacin da ake ta kai ɗauki, lokacin ne kuma wasu ɓarayi suka riƙa dakawa kayan 'yan kasuwar wawa. Wannan yasa ake gudanar da aikin cikin ƙwararan matakan tsaro. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To yanzu kuma sai ƙasar Saudiya, inda bayan kammala zaman Mina dubun dubata na alhazai na komawa Makka cikin farin ciki da kuma annashuwa domin matakin ƙarshe a ibadar ta bana. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana daga Saudiyar.
Zuwa yammacin jiya dai, kwazazzabin Mina na zaman kamar an share, bayan da mafi yawan alhazai suke kaura zuwa birnin Makka domin rukunin ƙarshe na ibadar taji. Ana kuma sa ran alhazan za su yi zagayen ɗakin Ka'aba, sannan kuma da kai kawo tsakanin dutsuna guda biyu na Safa da na Marwa cikin matakin ƙarshe na ibadar taji a shekarar bana. Ƙorafi na ƙarancin ban ɗaki da ma na masaukai a wasu jihohi irin na Yobe da Sokoto na zama mafi ɗauka ta hankalin alhazan tarayyar Najeriya a yin zaman Minar. Abubakar Muhammad da shine sarkin Tekau kuma jagora na alhazan jihar Yobe a shekarar bana.
Gaskiya akwai matsalan toilet ya ɗan yi karanci, tun fiye da dubu da wani abu suna amfani da toilet guda ɗaya. Kaga dole za a samu akasi. Duk yawancin wadda suka yi complain matsalan ba su da matsalan toilet nan, to su kaɗan ne ina tsammani. Yanzu ko ni haka sai gurin kogi nake tafiya in kama ruwa da sauran, saboda na san nan always in kaje da jama'a a cike.
An dai kammala zaman nan Mina cikin farin ciki da ma'annashuwa a ɓangare na alhazan tarayyar Najeriya da ke faɗin sun ci, sun sha, sun kuma yi hani a shekarar bana.
Abincin da ake bamu a nan ko da yaushe yana isan mu, kuma wani lokacin ma sai mun bashi a ɗaki domin Allah, ba kamar wancan shekara 2015 ba.
Kan masauki fa?
Akwai kyan masauki, mun gode.
Wasu na korafin ban ɗaki cewa ban ɗakin bai da kyau, na bana fa yake?
A mu gaskiya a ban ɗaki yana da kyau. Matsalar wani lokacin matsalar mu dai kaɗan abin da muke so a gyara ɗan masaukin mu, matsalar linta ce, wata suna da lafiya, wata ba cika lafiya ba.
Mun zo mun yi aiki cikin ƙoshin lafiya, ba matsalar abinci, ba matsalar gurin jifa, ba matsalar wata rayuwa. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wanda ba samu zuwa ba, Allah ya ba su ikon zuwa wannan guri. Mu da muka zo, Allah ya sa mun yi karɓa, Allah ya sa mu sake dawowa.
Saboda haka hajji kai a miliyan 8 ba ta maka tsada ba.
Hajjin ka biya miliyan 20 ba ta tsada ba.
Babban ƙalubale a shekara da shekaru a ɓangare na alhazan tarayyar Najeriya dai na zaman kansu gida bayan kammala aikin na haji. A shekaru can baya dai tarayyar Najeriya ka fuskanci jeri na zanga-zangogi na alhazai a birnin Makka sakamakon gaza kwashe zuwa gida a lokaci. To sai da kuma a banan kuma a faɗa Farfesa Abubakar Abubakar ya gawar da ke zaman kwamishina na tsare-tsare a hukumar aikin na haji, 'yan Najeriya suna shirin isa gida cikin tsawon makonni 2 tal.
Shi Alhaji duk abin da za ka yi mai tun sadda ya biyan kuɗi, haka ba shi jikka, haka ba shi tuhahi, haka mai allura, duk wannan lissahin duna ne, ba zai yi murmushi ba sai ya ga jirgi ƙasa. To in ya ga jirgi ƙasa nan zai tabbata lalle hajji za shi. To in ka ɗauke shi ka kawo shi Makka, duk abubuwan da ka faruwa yana iya tolerating nasu, na ba a cika mai kaza ba, za su yi ta yaya, amma dai duk wannan bai da matsala. In ya ƙare hajji, duk abin da za ka yi mai bai saurarin ka, shi dai ka kai shi gida. To shi yasa tun farko mun shata radda za mu fara ɗaukowa mu gama ɗauka, kuma insha Allah wannan ya cika yadda muka so. Kyakkyawan zato na ran 13 ga wata, wato kenan an gama hajji da kwana 2 ko 3 za mu fara ɗauka alhazai, kuma cikin sati 2 kamar yadda mun ka ɗauko su haka muka son cikin sati 2 mu mashe su insha Allah.
A bana dai alhazan tarayyar Najeriya sama da 50,000 ne suka fi sauran raguwa alhazai na duniya wajen sauke nauyin da ke tasiri cikin batun addinin musulunci. Ubale Musa, DW Hausa, daga Makka a ƙasar Saudi Arabia.
To idan muka koma ƙasar Amurka, ƙasar na shirin sake fasalin tsarin tsaronta a nahiyar Afirka, abin da ke nuna nauyin tsaron nahiyar zai koma kan gwamnatocin ƙasashen yankin. Wannan dai na daga cikin wasu matakan da gwamnatin shugaba Donald Trump ke ɗauka dangane da alaƙar tsaron ƙasar a ƙasashen ƙetare. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kalaman baya-bayan nan da suka fito daga bakin babban kwamandan mayaƙan Amurka da ke a nahiyar Afirka, wato Janar Michael Langley, su ne suka tabbatar da shirin Amurka na janye dakaru da sauran ayyukan sojinta da ke a nahiyar. Labudda dai nahiyar Afirka na daga cikin yankunan duniya da matsalolin tsaro ke addabar su, musamman ma yaƙe-yaƙe a wasu yankuna nata da ma rigingimu na mayaƙan ta'adda waɗanda ake ikirari na kishin addini. Masana masu sharhi kan batutuwan tsaro dai na aza ayar tambaya akan yadda nahiyar za ta riƙe fanninta na tsaron duba da halin da ake ciki a yanzu. Cikin gwamman shekaru dai nahiyar ta Afirka na zama abin da manyan ƙasashe masu arziki ke fifitawa a ɓangaren na tsaro saboda abin da ake dangantawa da ɗimbin albarkatun ƙasa da ke baje a nahiyar. Masanan dai na cewa ba don kyautatawa kaɗai ƙasashen musamman Amurka ta baza sojojinta a nahiyar Afirka ba.
Sai dai don ita ma amfanin kanta da take samu daga albarkatun ƙasashen domin tata masana'antun. To sai dai gwamnatin shugaba Donald Trump ta yanzu ta ce tana yi wa fannin tsaronta garan bawul, musamman na zaman sojojinta a faɗin duniya, ciki har da nahiyar Afirka, inda a yanzu ta ba da ƙarfi ga yaƙi da ƙungiyoyin ISIS da kuma Alƙa'ida, yayin da su kuwa nahiyar Afirka tana iya taimakawa sojojinsu da ba su horo lokaci zuwa lokaci. Tsarin ma da ya fito fili a lokacin da aka yi wani atisayen soji da aka kira African Lion Drills, inda sojojin ƙasashen Afirka 40 suka yi aiki na haɗin gwiwa. To amma masu sharhi kan harkokin tsaro na cewa janye sojoji lokaci guda da Amurka za ta yi a nahiyar zai iya barin wani wagegen gibi mai haɗarin gaske. A ganin su dai, rashin kayan yaƙi daga Amurka da kuma dabarun tattara bayanan sirri zai iya baiwa 'yan ta'adda ƙarfin kai munanan hare-hare, kuma Afirka bata shirya ba idan aka yi la'akari da rashin samar da kuɗaɗe ga fannin tsaron da ma ingantaccen tsari na fasaha. Yanzu dai abin da ke a fili shine ƙasashen nahiyar lalle ne su fara haɗa kai da ƙasashe irin su China da Rasha domin inganta horo ga sojojinsu cikin gaggawa, yayin kuma da sojojin hayar Rasha za su iya ƙara ƙarfi musamman a yankin arewaci da ma yammacin Afirka. Masana a fannin tsaron har ila yau na ba da shawarar cewa tsarin tsaro mai dogon zango ga nahiyar Afirka to abu ne da zai buƙaci tabbatar da yaƙi da cin hanci da rashawa da matsalar nuna wariya ga wasu daga cikin dangi, sai kuma uwa uba sanya kuɗaɗe masu yawa a cikin harkokinsu na tsaro.
To har yanzu dai akan matakin Amurka a nahiyar Afirka. To gwamnatin Chadi ta mayar da martani ga matakin Amurka na hana ba da izinin bizar shiga Amurka ga 'yan Chadi. Ga wakilinmu Abdulrazak Garba Babani daga Injamena.
Gwamnatin ƙasar Amurka da ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta, wato Donald Trump, ta ɗau matakin haramtawa wasu ƙasashen shiga ƙasar ta, daga cikin dai wayannan ƙasashe har da ma ƙasar ta Chadi, inda gwamnatin na Amurka wannan mataki dai ya bata wa gwamnatin ƙasar ta Chadi rai sosai matuƙa gaya, inda nan take shugaban ƙasar ta Chadi Muhammad Idris Deby Itno bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ɗau matakin mayar da martani cikin gaggawa, inda ya umarci gwamnatinsa da ta ɗau matakin ramuwar gayya kan 'yan ƙasar ta Amurka ta hanyar dakatar da bayar da biza na shiga ƙasar Chadi. Matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka, da yawa daga cikin matasan na Chadi ba su ji daɗin shi wannan mataki ba, domin a kulliyomin matasan na Chadi na sulalewa ne zuwa ƙasar ta Amurka da ma kuma wasu ƙasashen Turai domin neman aikin yi, kamar yadda Muhammad Tijjani Abakar yake cewa.
Wannan matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka wa matasan Chadi a gaskiya bai yi daɗi ba. Duk da cewa ni ban da burin mafita, amma dai wannan akwai abokanai na da dama wanda suke da buƙatar tafiya waje saboda su rufa kansu asiri. Saboda ƙasar mu nan ƙasar Chadi ba aikin yi, ba mutanen da suka yi karatu ma da wanda ba su yi karatu ba duka ba sa samun aikin yi. To muna fatan dai wannan matakin da aka ɗauka ya sa ƙasar Chadi ta samu wa matasa aikin yi don su rufa kansu asiri.
Shi ma Ibrahim Muhammad karawa yayi da cewa.
Hakika gaskiya ne, wallahi a iya sanin da ne a nan Marjan Dafa a watan biyun nan da ya wuce, wallahi yara matasa da na sani sun fita ƙasar Turai zuwa har Amerika. Daman da ma burin nasu shiga Amerika sun kai mutum 21. Suna shiga ne Turai ba don komai ba saboda rashin ayyukan yi a nan ƙasar. Kuma wayansu yaya za su yi nasara a rayuwarsu? Wasu sun ɗau ɗan shekaru ma suna da ba su da aikin yi a nan kuma, amma saboda saɓanin rashin aikin yi kawai sun sai da gidajensu ma wayansu, wasu kuma sun sai da filayensu, wasu ɗan kadarorinsu ma kawai don su samu su dabbara su tafi can ɗin.
A ɗaya gefen kuma, matakin da Chadin ta ɗauka na martanin haramta wa 'yan ƙasar ta Amurka su ma bizar shiga ƙasa ta Chadi, jama'a da dama dai sun yi farin ciki da wannan kuma sun ce yayi daidai, kamar yadda Alhaji Ahmad ya ce.
Wallahi abunda Chadi ta yi, ta yi daidai, dan ƙasan da kanta ita ma tana yancin kanta. Abunda ta yi wannan ta yi daidai. Su ma idan suna ganin ƙasan su a wani abu, mu ma muna ganin ƙasan mu haka, ya yi daidai abunda ya yi.
Haka ma dai majalisar dokokin ƙasar ta Chadi ta fitar da bayanin nuna goyon bayanta Ga matakin martani da gwamnatin Chadin ta ɗauka ƙarƙashin jagorancin Muhammad Idris Deby Itno, bayanin da shugaban majalisar dokokin ƙasar wato Ali Kulutu Chaimi ya rattaba wa hannu. Bayanin ya ce wannan martanin Chadi ya yi daidai da dokokin ƙasa da ƙasa. Chadi ba za ta amince a keta mutuncin al'ummarta ba da ma kuma fuskantar yanke hukunci na rashin gaskiya da kuma adalci, yana da kuma mahimmancin gaske.